Min isabati al-bawli as-saw wa ghayrihi, kada fitsari ya samu tufafinka. Wato kenan lokacin da zaka yi fitsarin kuma, to ya kamata ka yi hattara. Wallahi zaka samu mutane da yawa suna wannan sakaci, alhali fitsari yana da haɗarin gaske. Shine ce adamul istibra'i minhu, rashin tsarkaka, rashin kuɓuta, shine al-istibra, rashin kuɓuta daga fitsari. Ka ɗauki fitsari akan babban najasa. Saboda ka duk sa'ilin da za ka yi fitsari, ka yi hattara, ka sa lura, ka tabbata ragowar fitsarin nan bai zuba a jikinka ba. Me dalili? Sai kawo mana hadisin nan. An Ibni Abbas radiyallahu anhuma, an karbo hadisin nan daga Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara yardarsa gare shi da mahaifinsa. Annahu an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu marra bi qabraini, annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce wasu kaburbura guda biyu, yu'azzabani, ana wa mutanen cikin su azaba. Kaga sai ce kaburburan ana musu azaba, wato ana nufin waɗanda suke cikin kaburburan ana musu azaba. Faqala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, innahuma la yu'azzabani, lallai mutanen da suke cikin waɗannan kaburbura ana musu azaba. Wa ma yu'azzabani fi kabirin, kuma ba a yi musu azaba a dalilin wani babban abu a idanun mutane. Kaga annabi ya sani mutane ba su ɗauki fitsari komi ba, saboda ka yasa annabi ya ce ai ba a yi musu azaba a dalilin wani babban abu, saboda mun ɗauka ƙaramin abu ne. To sai annabi ya ce amma ahaduhuma, ɗaya daga cikin su, fakana la yastatiru min al-bawl, ya kasance baya suturta kansa daga fitsari, baya suturta kansa daga fitsari. Kaga ashe akwai buƙatar ka samar ma kanka sutura game da fitsari, ka tabbata fitsari bai taba jikinka. A zamanin annabawan farko, idan fitsari ya taba tufafi ba a wanke shi, sai dai a yanke da almakashi. Ruwa baya wanke fitsari sai a zamanin Annabi Muhammad. Wannan yana daga cikin saukin da Allah ya wa duniya kafin zuwa manzon Allah babu. In ka yadda fitsari ya taba wando, to kar ka ɗauka ruwa za ka ɗauka ka wanke, a'a, almakashi za ka nema ka yanke gurin ka jefar, sai dai kuma za ka yi faci. Amma dai tsarkin wurin kenan. Amma da annabi ya zo sai ce ana tsarki da ruwa. Kaga an samu sauƙi. Shi yasa ake kiran annabi annabin rahama, salawatullahi wa salamuhu alaihi. Sai annabi ya ce wa ammal akharu, ɗayan, fa kana yamshi bin namimati.